Jama'a, assalamu alaikum. Za kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna farin cikinsa game da kuɓutar da fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Jam'iyyar NNPP ta shigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC a gaban kotu game da takarar tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau. 'Yan sanda a Katsina sun kuɓutar da mata tara da za a yi safararsu zuwa ƙasar Libya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana wasu magungunan tari huɗu da suke hallaka mutane. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkun su kamar yadda aka tsara. A yau muna 10 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Oktoba shekara ta 2022. Ga labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yi matuƙar farin ciki game da kuɓutar da fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna waɗanda aka yi garkuwa da su a cikin jirgin ƙasa a watan Maris. Shugaban ya bayyana haka ne ta bakin mai taimaka masa ta fannin yada labarai Malam Garba Shehu a jiya Laraba. Buhari ya ce yana mai matuƙar jin daɗi tare da farin ciki bisa wannan nasara ta kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su tsawon lokaci. Sannan ya ce ya nuna jin daɗi, ya jinjina wa jami'an tsaro bisa taka rawar gani da suka yi wajen kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su tare da hukumomin tsaro a ƙasar. Sannan ya taya iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su farin ciki ganin yadda suka sami iyalansu cikin ƙoshin lafiya ba tare da matsala ba. Cikin saƙon na shugaban ya bayyana cewa gwamnati za ta ci gaba da kare ƙara ƙaimi da mai da hankali wajen tsaro da rayukan al'umma tare da kawo ƙarshen duk wata ƙungiyar ta'addanci a ƙasa baki ɗaya. Idan ba manta ba, an yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ne a watan Maris ɗin wannan shekarar da muke ciki, waɗanda aka shiga har cikin jirgin da suke aka yi awon gaba da su a aƙalla su 50. Sai dai tun a lokacin da aka yi garkuwa da su ɗin an saki wasu daga ciki, sannan a jiya Laraba aka saki sauran waɗanda aka yi garkuwar da su 23. Jam'iyyar NNPP ta shigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ƙara a kotu domin rashin karɓar sunan ɗan takararta na Kano ta Tsakiya. Kamar yadda jagoran jam'iyyar ta NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce, inda zai wakilci jam'iyyar shi ne Malam Ibrahim Shekarau, amma ya fita daga jam'iyyar shi yasa saboda wasu dalilai na rashin jituwa. Sai dai a martanin hukumar zaɓe ta ce fitar tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar bai faɗa ba a hukumance. Da yake hira da sashen Hausa na gidan rediyon Jamus a jiya Laraba, Kwankwaso ya ce sun miƙa wa hukumar INEC sunan ɗan takararsu wato Rufa'i Sani Hanga, amma ba su karɓa ba bayan sauya shekar Shekarau. Kwankwaso ya ce sun yi sabon zaɓen fidda gwani kuma sun fidda sunan ɗan takararsu wato Rufa'i Sani Hanga a matsayin wanda zai gaje kujerar. Sannan ɗan takarar shugaban ƙasar ya ci gaba da cewa sun shigar da ƙarar kotun domin samun mafita a kai. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bayyana cewa ta samu nasarar ceto mata guda tara waɗanda aka yi yunƙurin safararsu zuwa ƙasar Libya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa shine ya bayyana haka, inda ya ce matan guda tara sun fito daga jihohi daban-daban na faɗin ƙasar. SP Gambo Isa ya ce an yi yunƙurin tafiya da matan ne ƙasar Libya bayan tohowa da su da aka yi daga Kano zuwa Daura ta Katsina. Ya ce sun samu nasarar kuɓutar da matan ne bayan wata masaniyar sirri da suka samu a Daura. Sannan da suka yi wa motar da aka taho da matan tara-tara, sai dai direban ya gudu sakamakon ganin 'yan sanda. Kuma bincike ya nuna cewa matan sun fito ne daga jihohi daban-daban na faɗin ƙasar.
Kuma wasu daga cikinsu an ɗauko su daga Kaduna, Lagos, Ogun da kuma Enugu da Ondo. Sannan ya ce za su ci gaba da zurfafa bincike akan lamarin ganin sun kama duk mai hannu daga ciki nan da ba da daɗewa ba, kuma za su miƙa matan ga 'yan uwansu. Masu kallon mu, kada a shafa, ana kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu ko ina ake faɗin duniya ta adireshin mu na yanar gizo akan YouTube Mujallar Matashiya da Instagram a Mujallar Matashiya da Facebook a Mujallar Matashiya. Za a iya tuntuɓar mu ta shafin mu na Twitter a @matashiya. Don da wani labari da ke faruwa a yankin ku ko kuma sanar da mu wani halin da ake ciki, za ku iya bibiyan mu ta nambar waya kamar haka: 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To barkanmu da dawa. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta ce za ta kai gwamnatin tarayya ƙara kotu bisa yi wa wasu sabbin ƙungiyoyi rijista. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ofishin ministan ƙwadago Chris Ngige sun yi wa ƙungiyoyi biyu rijista waɗanda suka haɗa da Kano wato Congress of Nigeria University Academy da kuma NAMDA, National Association of Medical and Dental Academy. Babban lauyan ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU wato Femi Falana shine ya bayyana kai ƙarar a gwamnatin tarayya. Femi, wanda ya bayyana haka a safiyar yau Alhamis, ya ce dole a kalubanci yi wa ƙungiyoyin rijista. Chris Ngige ya ce rijistar da aka yi wa ƙungiyoyin guda biyu shine zai sa su yi kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyar ASUU. Ƙungiyoyin waɗanda suke take yajin aiki tun a watan Fabrairun shekara ta 2022 ɗin da muke ciki bisa wasu buƙatu da ta ce gwamnati ta ƙi biya mata. Buƙatun waɗanda suka haɗa da ƙin biyan albashi da alawus da ma samar musu da kayan aiki. Aƙalla ma'aikatan ma'aikatar Dangote uku ne suka rasa rayukansu bayan wata takaddama da ta shiga tsakaninsu da jami'an tsaro na sa kai a jihar Kogi. Lamarin ya faru ne a safiyar jiya Laraba a jihar Kogi. Kuma kamfanin wanda yake mallakin shahararren attajirin Afirka wato Aliko Dangote. Sai dai gwamnatin jihar Kogi ta bayar da umarni na gaggawa na a rufe kamfanin na Dangote har zuwa kammala bincike a kai. Amma a nasu ɓangaren ma'aikatan sun musanta cewa ba mutane uku aka hallaka ba, suka ce mutane bakwai aka kashe. Wani shaida ya bayyana yadda lamarin ya faru, ya ce lokacin da 'yan sa kai suka isa bakin ƙofar ma'aikatar sun samu rashin jituwa tsakanin masu tsaron ƙofa, amma ba a bata lokaci ba aka fara harbi kan mai uwa da wabi, inda kowa ya dinga gudu har akan samu sanadiyar rasa rayuka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar da wani rahoto da ya nuna cewa maganin tari na kamfanin Maidan na ƙasar Indiya shine ya yi sanadiyar mutuwar yara 66 a ƙasar Gambia. WHO ta fitar da nau'ikan magungunan tari guda huɗu inda ta yi umarni a daina amfani da su. Shugaban hukumar na ta WHO ta duniya Tedros shine ya bayyana haka a Geneva, inda ya ce magungunan guda huɗu waɗanda kamfanin Maiden Pharmaceutical ya yi su, ya ce magungunan sun hada da Promethazine Oral Syrup da Kofexmalin Baby Cough Syrup Da kuma Makoff Baby Cough Syrup da Magrip N Cold Syrup. Sannan magungunan sun yaɗu a faɗin ƙasashe, musamman ma ƙasashen Afirka ta Yamma. Kuma yin amfani da waɗannan magungunan zai haifar da ciwon ƙoda da kisa, musamman ma ga yara. WHO ta ce ta shiga lamarin ne sakamakon wani rahoto da ta samu daga ƙasar Gambia, inda aka samu yawan masu cutar ciwon ƙoda a faɗin ƙasar tun daga watan Yuli. Sannan ta ce bayan gwaji da ta gano magungunan na ɗauke da wasu sinadarai da ba a yarda da su ba, waɗanda za su jawo matsalar ciwon ciki da amai da gudawa, rashin fitsari, ciwon kai da ma taɓa lafiyar ƙwaƙwalwa da ciwon ƙoda, da kuma hakan kan iya haifar da rasuwa. Masu kallon mu, duka-duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Madadin wata ta sada da ku, Masa'uda Abdullahi, wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim ya haɓa labari na karanta nake cewa mu kasance lafiya.